Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na rahotannin Almizan TV, wadda ni Zinat Abubakar zan gabatar a yau. 'Yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na Sokoto birnin Shehu sun ci gaba da gudanar da zaman makoki na Aba Abdullah Imam Hussein alaihi salam. Kamar yadda wakilinmu Abubakar Usman ya bamu labari a wannan rahoton.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku, inda za mu kawo muku yadda zaman juyayen Ashura yake gudana a nan Husainiyatul Imam Mahdi a Jalla ta'ala Farjahu da ke unguwar Mabera, Sokoto, tare da ni Abubakar Usman.
A ranar Talata, 10 ga watan Agusta na shekara ta 2021, wanda ya dace da 1 ga watan Al-Muharram na shekara ta 1443, 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na garin Sokoto suka fara zaman makokin Ashura na Imam Hussein alaihi salam a muhallin Husainiyar Imam Mahdi Aljalla ta'ala Farjahu da ke unguwar Mabera, Sokoto. Taron, wanda aka fara da saka tutar juyayi a kan kubbar Husainiya ta Imam Mahdi alaihi salam, ya samu halartar ɗaruruwan al'ummar musulmi daga ciki da kuma wajen garin na Sokoto, cikinsu kuwa har da mabiya ɗariƙar Sufaye. Sheikh Sidi Maniru ne ya jagoranci saka tutar mai launin ja. Kafin saka tutar, sai da malamin ya gabatar da jawabi inda ya yi tsokaci akan shekarar da ta shuɗe da ayyuka da ya kamata a rufe shekara da su na alkhairi da kuma ayyukan ibada da ake son duk musulmi ya buɗe sabon shekara da su. Daga bisani kuma Sheikh Sidi Manir ya yi tsokaci akan muhimmancin shirya zaman makokin Imam Hussein alaihi salam, wanda bayan saka tutar ne aka fara zaman farko, inda har wala yau wakilin uwan musulmi na yankin Sokoto ne Sheikh Sidi Manir ya gabatar da jawabi akan maudu'i mai taken nizami. Sai kuma a rana ta biyu, wato ranar Laraba 11 ga watan Agusta na shekara ta 2021, inda har wala yau Sheikh Sidi Munir ne ya gabatar da jawabi akan maudu'i mai taken fa'idodin zaman makokin Ashura, inda a bayansa kullum bayan kammala zaman makokin akan gabatar da sallolin magariba da isha'i da kuma a yi buɗe baki, sai kuma a gabatar da waƙoƙi na juyayi da dukan ƙirji, wanda bayansa ne akan kammala da addu'a ta ziyarar Imam Hussein alaihi salam ta Ashura da kuma du'a alƙama. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman, Almizan TV, daga Sokoto, arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.
Shi ma wakilinmu na Suleja ya ba mu labarin cewa 'yan uwa na yankin suna ci gaba da halartar zaman juyayin waƙi'ar Ashura kulli yaumin. Ga dai rahoton Nasiru Abubakar daga Suleja.
Wakilin 'yan uwa na garin Suleja, Malam Hassan Adamu, shi ne ya fara gabatar da jawabi. Malam Hassan Adamu ya fara jawabin nasa ne da cewa shahadar Imam Hussaini alaihi salam shi ne ya ceto addini, da Imam Hussaini bai sadaukar da kansa ba, da ba mu san addini ba. Hakan kuma shahada nasara ce ga ma'abocin addini. Shi azzalumi yakan dage ne wajen ganin ya kauda gaskiya, sai ya yi ta cutar da wanda bai masa ɗa'a ba. Mun ga zahiri a waƙiyar da ta faru a Gyallesu, sun farwa su Sayyid Zakzaky hafizahullah saboda ba su bin su su durƙusa a gabansu. Ya ƙara da cewa ko da yake waɗannan azzalumai ba su ɓoye hadafinsu ba, domin kuwa har gwamnan Kaduna Nasir El-Rufa'i ya faɗi cewa wai su Sayyid Zakzaky hafizahullah ba su yarda da El-Rufa'i a matsayin gwamnar Kaduna ba, hakan kuma bai yarda da Sayyid Zakzaky bai yarda da Buhari a matsayin shugaban ƙasar Najeriya ba. Shi yasa suka yi musu irin abin da aka yi ma Imam Hussaini a Karbala. Ƙarshen rahoton kenan. Nasir Abubakar, Almizan TV.
Da wannan rahoton shirin namu na wannan lokacin ya kawo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Zinat Abubakar ina cewa mu kasance da ku a wani shirin. Ma'assalam.